Alaikum.
A a a a Ladidi Dillaliya.
Allah na gaji. Na gaji. Da ƙyar na samu na iso gidan nan.
Kwana biyu Ladidi, shine kika daina kawo min tallan kaya.
Kai, bari Murja, bari Murja. Inda kin san ranar da na haɗo yanzu, da sai kin yi mamaki. Da ƙyar na samu ma na rubuto gidan nan. Murja, kaya na je kasuwa, tsada ta yi yawa, duk abin da na taɓa bai sayuwa, eh, kuma ba ma in so ba, in ma na so na dawo. Yadda mutane ina sowa wani lokaci ma tun abin hawa na sabke ni zaki ga mutane ana rubun kaya, amma kuma sai wurin haɗa kuɗin kayan lokacin nan kuma sai na kai ruwa rana. Bani nan, bani nan, bani nan, bani nan, tsakani da Allah baki ga har duhu nayi ba.
Ha, shi sanya kenan kika daina kawo min bashi kenan.
To ba dole ba, ni in samu ma yanzu kiban kuɗin da nake bin kike ma.
Ladidi ya sanya ba 'yan gulma ne suka haɗa ni da ke ba.
Kai.
Kika daina zuwa ki kawo min.
A'a a'a, ni ki ma cire wannan aran ki ba in gulma da suka haɗa ni da ki, yanayin kasuwa ne ga kowa ma haka na koma, dole yanayin tsadar kaya. Wai ni kin ma san wata gulma da na jiwo a gari?
Me faru?
Haka shi ya ƙara kawo ni gidanki.
Ina jin ki.
Wai Murja, ke wai da na zanna ne lissafi, wai duk yaro ɗaya za a biya mashi zunzurutun kuɗi na naira wai har miliyan 21.
Ƙarya kike yi, ƙarya ne, wannan zancen ba haka yake ba.
Subhanallah.
Wannan zancen ba haka yake ba. Domin ya kamata dillaliya in za ki ɗorar da labari, kuke tsayawa kuna jin sahihancin zance.
Mai gida, ita ma cewa ta gulma ta ji.
Kuma na ji daɗi ƙware da kika ce gulma. Domin wannan zancen gulma ce kawai, haɗawa aka yi aka tarkata aka zo ake ta ɗorarwa. Ba haka zancen yake ba. Ke kuma kin biye mata ko? A ke kawai kin zama ina da labari. Wannan zancen na dillaliya ba haka yake. Labarin ƙanzan kurege ne. To tsaya ki ji uwar gida. Zan zana muku, zan yi muku bayani akan dalilin da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗa ya sa aka ebi ɗaliban nan 'yan jihar Katsina aka tura su karatu ƙasashen duniya. Shekara 5 da ta wuce baya, wannan jihar tamu mai albarka jihar Katsina, gaba ɗaya likitocin da muke da su mutum 300 ne. Wannan 300 sai da aka wayi gari gaba ɗaya ba su fi rabi ba, ko kuma sun koma ƙasa da haka. A sanadiyar ƙungiyar NGO da suke ta zuwa suke ɗiban likitocinmu 'yan jihar Katsina suna dunguza musu kuɗi mai tsoka, wannan ne yasa suka daina sha'awar wancan albashi da gwamnati take basu. Wannan ne shine ya nemi ya so ya maida wannan jiha tamu koma baya akan abin da ya shafi likitoci. Amma zuwan mai albarka jajirtacce ɗan albarka gwamna zaɓaɓɓe wanda isan darajar al'ummarsa Malam Dikko Raɗa sabon gwamnan jihar Katsina, sai ya tsaya ya nazari ya dogon hange, ya ga cewar wannan jiha tamu mai albarka jihar Katsina muna da yawan al'umma, muna da yawan population wanda ya kai miliyan 8. Ya ce to waɗannan likitoci sun mana kaɗan, bari a ɗebo 'ya'yan talakawa 'yan jihar Katsina a tura da su su je su yi karatun likitanci. A harkar karatu babu wani karatu da ya kai karatun likitanci tsada da kuma kashe kuɗi. Ina so ki gane cewar wannan kuɗin da kike magana, idan aka tsaya aka zana miki tsada da karatun likitanci yake da shi, za ki ga wannan kuɗin da kika lissafa ba komai ne ba. Kuma wannan yara da aka ɗiba babu wani wanda ya karatu a makarantar kuɗi, karatu suka yi a makarantar gwamnati, 'ya'yan talakawa ne kuma 'yan jihar Katsina ne. To saboda haka idan kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Duk lokacin da za ki zo gidan nan kike zuwa da wani labari, sahihin labari wanda gaskiya ne ba ƙarya ne ba, ba haɗawa aka yi ba. A dillali ya je ki waje da Allah. Na ce je ki waje. Yanzu ke ba ki da wani aiki sai dai ki ɗebo ƙarya da gaskiya ki kawo gidana akan maganar gwamna. Kar ki sake kawo labari akan mai girma gwamna in dai biki tantance ba, domin ranki zai ɓaci. Babu yanda za Allah ya bamu gwamna mai taimako. Ɗauko min katako da Allah. Na ce ki ɗauko mi girbi. Ki ɗauko mi girbi, ina gaya miki. Ina zuwa, ranta zai ɓaci. Ranta zai ɓaci. Ai bata sanni ba. Akan gwamna? Akan gwamna? Bari in fere mata kunne tukunna. Ina zuwa tukunna dai.